Shiga cikin wani matsala da yardan Ubangiji. Na ga wani ma zan je in haska yanzu, sai mu ci gaba da ayyukan. 'Yan uwa, abokan arziki, ina so in ba ku sirri ne wanda idan ka ɗauka kai ba kai ba matsala, ba kai ba talauci. Na yi wa kaina ne, na eba ne, ni ma ban san adadin shi ba. Na yi ne yanzu yana gidana, yanzu ya fi gwangwami 100 wanda na cika. Idan ni da mutum mun yi magana haka, in yana so in ya gaya mun, zan yanke mai farashi. Idan ya yarda to ya biya farashin, bai yarda ba ya bari. Kaga dai nan akan bola nake. Ba ka gani ba? Akan bola nake ba. Kowa dai ya gani akan bola nake. To ciyawan da ya fita kan bola, kowane kalan ciyawa gashi. Kowane kala, ba a ce sai lallai ciyawa kala kaza ba. A'a. Kowane ciyawan da ya fito akan bola shi zaka ciro da yawa, kamar yadda nake cirowa. Ina da shi a gida amma ina cirewa don mutane su gani. Saboda ni farin cikin mutum shine farin ciki. Ban san hassada ba, ban san takura ba, amma duk abin da ka ga dama ka ringa faɗa tsakaninka da Ubangijinka ne. Nan gaba za ka yi da na sani da kai da kanka. Ka ga ciyawan bola? Wannan ne za ka cire. Mamana ko babana ko ƙanina ko ƙanwata ko yayana ko babana. Gashi ciyawa dai gashi, yanzu muna damuna, dole ciyawa zai fita kan bola. To ciyawan bola ne za ka ciro da yawa. In ka je gida ka daka shi. Idan ka daka ya yi laushi, ka sake daka ya yi laushi, ka shanya. In ya bushe ka ajiye a gefe. Idan ana ruwan sama, turmi wanda ake daka hatsi da shi ko kai kowane kalan abu dai, turmi dai wanda an taɓa daka da shi dai, turmin kar ya kasance sabon turmi, turmin da ya sha wahala wanda an yi daka da shi sosai. Wannan turmin ne za ka nema. Idan ka samu in ana ruwan sama sai ka je ka ajiye tsakiyar fili, ba ruwan langa-langa ba fa, a'a. A tsakiyar fili za ka ajiye wannan turmin. Ka bar turmin da kansa ruwa ya shiga cikin turmin. Idan ruwa ya shiga cikin turmin har ka tabbata ruwan saman ya tsaya, wannan ruwan turmin ne za ka juya a galan. Idan ka juya shi a galan ka ajiye, duk in dare ya yi za ka ɗeba kaɗan a cikin wannan ruwan da ka tara a cikin turmin, sai ka haɗa da wani ruwa ka yi mix ba. Wannan dakakken shi yana hannunka a gida. Ka ɗeba wannan ɗan kaɗan ka zuba a ciki, ka je ka yi wanka. In gari ya waye kafin ka fita kasuwa, ka ɗeba kaɗan ka zuba a wuta ka yi hayaƙi mai gida. Mai gida, za ka jinjina Ubangiji. Ni kar ka yi min godiya, kar ka yi ma mun magana. Ba na son kuɗinka. In ka ce ni na haɗa ma wannan, za ka kashe kuɗi. Ina da su gwangwami gwangwami da yawa. Ka gane ciyawan da ya fita kan bola, ba lallai ciyawa kala kaza ba, a'a. Ruwan da za ka nema wanda zai ba abun ƙarfi, zai baka kullum sabon kwastoma, zai baka manya ma wanda za ku yi aiki tare, wanda za su ɗau yardan duniya su ɗora ma, kai da kanka za ka yi mamaki. Za ka iya samun babban masana'anta ma dalilin wannan. Saboda me yasa? Bola kullum ƙaruwa yake, shi baya raguwa. Ka gane? Malaman kimiyya sun sani. Bola kullum ƙaruwa yake, shi baya raguwa. Haka Allah ya yi da bola. Kullum ƙaruwa yake, baya raguwa. To ciyawan da ya fito kan bola in ka samu, mai gida, Allah ya azurta ka. Allah ya azurta ka duniya wa lahira, billahi allazi illa huwa. Yanda nake faɗin haka, in ka yi shi ba kai ba ƙunci, ba kai ba talauci, ba kai ba hassada. Saboda talauci shi yake jawo abu guda uku. Talauci yana jawo sa.